Ta'ala Allahu an zalika.
أفتمارونه على ما يرى؟
A'a, kuna jayayya da shi ne akan abin da ya gani, abin da Allah ya sayi masa ya gani, kuma Allah iya dai gan shi akan sun jayayya. Ai ba mai jayayya da abin da Allah iya da shi kuma yake wa yadda za a yi. Saboda idan Allah ya riga ya soka, ya soka, baya saba alƙawarinsa. Idan ya yi ma rahama, ya yi ma rahama. Yanda ya shirya ka rayu, haka za ka rayu. Saboda haka nan duk abin da Allah ya yi manzo Allah sallama ya yi masa, idan ka musunta ko kai shakka, ka raunana imaninka, ka ƙaryata imaninka. Allah ya shiryar da mu.
ولقد رآه نزلة أخرى.
Ya gani wata sauka daban, ya ga mala'ika Jibrilu, ya gan shi ba bai gan shi ba, kuma dole ka yadda ya gan shi. Da ce sai shi zamana tsakaninsa da Allah kamar komayya ce da komayya. Wannan a zuba mangala takin tumaki nan, takin tumaki, ruwa ya wadata. In ka ciro wannan harkiya, ka ciro wannan harkiya, ma'ana ciyawa, ba za ka iya ware ta can ba ko ta nan. Saboda haka ya gan shi. Kuma a lokacin da yake karɓo sallah, yayin da ake cewa ya koma ya nemo ragi, ai daga shi sai Rabbul Izzatu, ba wani mala'ika a ciki, kamar dusowa da hakim a ƙyale su, ba mala'ika tsakaninsu, daga shi sai Rabbul Izzati. Kuma a lokacin da Allah ya ce da mala'ika Jibril ya tsaya, manzo Allah ya taka wato guri da duk duniya ba irinsa, guri da duk duniya Allah bai ajiye irinsa ba in banda shabakin manzo Allah sallama. Ya tsaya nan ya ce a nan aboki ya kyala aboki a rabu, muna tafa limi tun kaza kaza kaza. Yace a'a, ai mu nan mala'iku girmama makusanta na Allah muna da iyaka, idan na ƙetare nan hasken kudura zai ƙone. Wannan fage naka ne ya Rasulullahi. Na'am.
عند سدرة المنتهى.
Nan da matsayin cikewa da aka ce dukkan annabawa nan suke tare suke zama, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Salihu da sauran ire-iren su duk suna nan, ma'ana a magariyar cikewa. Kuma rayuka na muminai bayan Allah can suke tafiya. Idan bawa mumini managarci mai aiki ingantacce, ran sai a yi sama da shi. Idan ba kafiri ne, ƙazami ne, la'antaccen duniya ne da lahira, mara arzikin lahira ne, ana yin sama da shi sai mala'ikun sama'u sun su riƙa neman ɗauki: Ubangiji, ɗori da wari da ƙazance-ƙazance ya dame mu. Sai a yi ƙasa da shi, Allah ya kiyaye mu, sai jahannama. Na'am.
عندها جنة المأوى.
Indaha, nan aljannar matara take, matattara, mazauni mai kyau wanda babu irinsa. Abinda aka ce aljanna, ba wani gida ko wani gini da za a kwatanta jin daɗi a gurin, saboda komai yi maka za a yi, ba kai za ka yi ba. Nan ko idan za ka ainihin biya miliyan 1 kullum kwana a hotel ko miliyan 5, to abubuwan wasu ka yi da kanka. Ta'ala Allah an zalika, banda aljanna. Don sai ka ci, an kawo abincin sai ka ci, idan baka ci ba sai dai ya bushe a nan. Aljanna ba haka ba ne, abincin ne yake jin begen ya tafi gurinka, kuma abin shan da za ka sha mai ruwa zai riƙe, wannan ina so ka shayi, wannan ina so ka shayi. Idan za ka ci abinci iri 100, ba fitsari ba kashi, wannan duk tarkacen aljanna ne. Idan ka yi gumi, shi ke nan ka ji kamar gumi, wato kama abin ya huce, ina abincin yake, ina abincin yake? Yana jalalar Ubangiji. Kamar yadda ya shirya ma yanzu, idan ka sha fura, ka ci tuwo, ka ci dambu, ka ci wake da shinkafa, ka ci gurasa, ka ci nama, ka sha ruwa, to da ina suke? Suna cikin ka. Sai dai idan an nike, an nike, an nike, kuma sannan ki ce wa ke so ka je ka tsugula ka zubar. Ba aljanna wannan duk wani aiki ne da za ka yi, babu ba wannan aikin. Allah ka sanya mu a cikin ta. Amma malamai sai an yi da gaske. Wannan duniyar an kai wani lokacin da fajirai, ma'ana fajirai su ne waɗanda suka fi ma'ana San zama shugabannin rawa a cikinta, shugabannin baɗala a cikinta. Idan Allah ya wadata mutum, ga taimakon maƙota, ga marayu, ga ainihin guragu, ga makafi, ga duk waɗanda dai Allah ya yarda a taimaka musu, to sai da zama na kaga taimakon ya yi wuya. Ƙoƙarin mutum ya dasa hanyar fajirci ko baɗala, duk kuɗin da za su zo ta ko'ina ya yarda, bai gaskanta tashar kiyama ba, bai gaskanta hisabi ba. Allah ya shiryar da mu. Na'am.
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Ma'ana lokacin da ya lulluɓe ta, me abin da ya rufe ta. Na'am.
ما زاغ البصر وما طغى.
Yayin da ya rufe shi, abin da ya rufe shi, ma'ana ya ce ainihin ganinsa bai karkata ba. Ganinsa bai karkata ba. Kuma duk abin da ya gani, gani ne shi daga yardar Allah, kuma gani na gaskiya, ba gani ne wanda zai zama ya cutar da shi ba. Ta'ala Allahu an zalika. Na'am.
ولقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ya ga ayoyin Ubangijinsa manya manya manya. Wata rana manzo Allah sallama ya ɗan je sama ta huɗu, sai ya ga raƙuma da kurukuru a kansu, kama a ce mangaloli, kamar yadda ake ɗora jaki a sa tulu nan tulu, suna ta yawo wansi kudu wansi arewa, ba su da iyaka. Ya ce da mala'ika me wannan? Ita a sai dai in tambayi Ubangijinka. Ubangiji ya yi izini su tsayar su duba su gani. Wato kowace tukurba duniya ce irin tamu da mutane suke wa girgiza a ciki, ban san me suke ba, kuma ba girgiza suke ba komai ba, saboda iya gwaninta da kira irin ta Allah da salo irin nasa. Saboda haka Allah abun tsoro ne, kuma dole a tsoraci Allah, a kauce wa saɓonsa na zahiri da na batini. Allah ya kiyaye mu. Ayoyi na Ubangiji manya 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 da gani girmama, ma'ana a cikin wannan sama ne a zahirin na girman abun mamakai wayanda ba iyaka. Allah ya yadda mu. Na'am.
أفرأيتم اللات والعزى.
Fa ba mu labarin Lata da Uzza da Uzza, fa ba mu labarin su, ma'ana gumaka ne wanda suke takama da su, suna nuna wa cewa wayannan gumaka su ne macetonsu, su ne masu ainihin abubuwan da suke taimaka musu a halin rayuwarsu, bayan sun manta Allah ne. Idan shuka ce, wayannan gumaka su za a kai gona a ajiye, to an je an ajiye su, ba motsi ba magana. Kuma ga su suke yin shukar, amma ko gumaka ne za su sa abin albarka, su ne za a sa a samu shuka, ‘ya'yan abin da za a shuka zama masu kyau. To ka taɓa mun wannan gwagwagwaciyar dabara? Shi ba zai shuka ba, zai komai ba. Daga nan ma in an rasa abu ta ƙarshe, shi za a mayar a girki da shi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ومناة الثالثة الأخرى.
Sai da manata salisu da uku daban ta, ma'ana ta uku daban. Saboda haka dukkan waɗannan gumaka da suke faɗa a kan shirka ne, a kan tarayya ne da Allah. Ba za a taimaka musu da komai ba. An sassaƙa musu, an yi alamar ido, an yi alamar hanci, an yi alamar baki, an yi alamar ruwa, da komai da komai, amma ba magana, ba motsi. Inda aka ajiye in zai shekara a nan, sai dai zago ko gara su cinye. Allah shi ya mu. Amma saboda ɓatarwa, kuma shi ne abin dogaro, shi ne abin bautawa, shi za a riƙe wa shidima, a zo a riƙe masa turaren wuta, a zo a riƙe kewaye shi da abubuwa da dama, wai na jin daɗi ko na jin ƙanshi. Wannan shi ne gudayi galabara a kuma da mutane sun zauna a kuma. Na'am.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Yanzu nan a gare ku, ku kuke da ‘ya'ya mata kuke son su, ma'ana ku ne kuka ƙage su mazan da matan ku kuka ƙage su ko kuwa? A'a, ai ba ku ba ne, ba ku isa ku ƙage su ba, kuma ba ku kuka ƙage su ba. Allah subhanahu wa ta'ala.
Halittar saye su, amma ba ku ba. Ta'ala Allahu an zalika. Na'am. Eh, za ku riƙa cewa ma ƴaƴa mata wai da gare suke, mai Ubangiji subhanahu wata'ala zai da ƴaƴa mata idan ban da ɓatan basira da doshewar basira? Saboda maza su ne wanda suke so, tunda a wannan lokaci ana dariyar gangan ku in mutum ya haifi ƴa mace kuma ya yi abun kunya. To kai me yasa da za ka zuba manu ba sai ka ware ka sa na namiji ba, kar ka sa ta mata? A kullum ba sannan kaga an haife ta gasa zan kaɗe diyar mace mai kyau, amma kuma in ka haifa ce kawo fushi. Wata rana ta zama budurwa, sai uban ya kira ta, ya je jeji ya haƙa ramin da zai tura ta. Suka je suna zagayawa, suna zagayawa, sai ka tura ta ciki. Yana mai da ƙasa, to hannunta zai iya, tana shafe magemu, tana kaɗewa, tana baba kura fa a fuskarta. Sai wasan ta ta zai ba. To irin wannan Allah ya hana, ya ce kada ku riƙa kashe ‘ya'yanku don tsoron talauci. Arziki na Allah ne shi yake wadatar da ku, kuma wa ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Da abin da yake kun zai ƙare, rai ya ƙare, komai ma ya ƙare, amma na Allah wanzazze ne, baya ƙarewa. Irin tattabaru baya ƙarewa, irin kaji, irin shanu, irin awaki, komai. Haka illa za ka shiga daji za ka riƙa ganin garkuna garkuna na dabbobin daji iri iri, ayari ayari, iri iri, a bakin kogi, bakin fadamu, suna nan suna wari da su. Idan suka haihu, Allah ne mai tarbiyyantar musu da 'ya'yansu. Su ne suke yawo musu riga haihuwa, su suke musu ungozoma, suke musu komai da komai, ma'ana a cikin junansu kenan. Allah ya shirya da mu. Na'am.
تلك إذا قسمة ضيزى.
To wannan ai rabo ne kazamun rabo, mummunan rabo. Ku raba ku ce kun zaɓi ‘ya'ya mata kuma, amma kuma kun zaɓi ‘ya'ya maza. Saboda haka ‘ya'ya maza da kuka zaɓa wato su ne naku, ko mata kun baiwa Allah, shi ne mai so. To wanda ki ku ‘ya'ya mata, me zai da ku? Me zai yi da ku? Me zai da ‘ya'ya mata? Duk halitta fata ce gaba ɗaya. Ya ƙagi sama, ya ƙagi ƙasa, ƙasar bakwai, ba tare da ya goni ya iya irinta ba. To kuma yanzu saboda Allah, me shi Ubangiji subhanahu wata'ala me zai yi da ‘ya mace? Me zai da ‘ya'ya mace? Kai, wannan rabo akwai azzalumin rabo, shine rabo matucin rabo. Kamar yanzu an kama bushiya an keɗe, sai kuma aka ɗau nama aka ce kai wani a baka tsaya. To me za ka yi da ita? Shi dai ba ta da ita, buzunta ba a zauna a kansa. Allah ya shirya da mu. Na'am.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Kuma ba komai ba ce face sunaye ne kullum ka ambace shi da ita, kamar yadda ake ƙagawa a ce danko, a ce masha ruwa, a ce inna, a ce a ƙaga, duk waɗannan sunayen haka aka sa, ba wai su ne suke da waɗannan sunayen ba. A an ƙaga da waɗansu hikime-hikime. Wata rana wata ga wani a tsabibin mai irin wannan borin, aka yi masa makarin shi, duk aka yi, bori ya ƙi hawa a gida, ya ƙi wa yake su za a wannan lalatar ba yi shi ne uban malalata. Da ya shiga gida ya fito ya zo ya ajiye wani kaskon wuta a ƙasar garaya, sai ya zuba turare. Ko ba ka bori da nan sai ka ji mutum ya faɗi ya hau bori web sai ɗari kenan. To irin waɗannan sunaye ne kuma da suka tsaga, kuma yankan su abu ɗaya ne zai sa ka ce idan suka ce ala zo a yanka mana rago ko a zo a yanka mana buƙin ɗan akuya, yanka kwab da bismillah ka yanka shi. Ba wani abu ne, dutse ne fari na adon mata, sai kuma aka canza shi aka safar da shi, sai a ɗaura masa a wuya ko a ɗaura masa a hannu. To bayan sun ɗaure ka kuma me za ka yi ta fama da ɗaure-ɗaure? Ai sai ka haƙura da ba san polio ba sannan. Allah ya gafarta mana. Na'am. Da abin da ransu take so kul, Shi ne abin da ran take so. Idan ka ga irin tsatsuba-tsatsuban da ake yi, abin ya kai ya ɓaci. Kuma duk wannan halaka ce, ɓata ne. Na
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Hakika walaƙad ja'ahum min rabbihim al-huda, shari'a ta zo musu daga ubangijinsu. Tunda Allah ya aiko manzon Allah sallama, duk waɗannan an zubar da su. An zo an ragargaje gunkinan da suke rataye a Ka'aba 360, an ɓaɓɓalla su, an ragargaza su, an share ɗaki yayi kyau, ya tsarkaka, ya zama cikakken gurin da gurin soyayya, gurin alfahari, ma'ana ga musulmin duk duniya. Nan ita ce cibiya. Manzo Allah sallama ya ce yayin da aka rushe shi, ku yi kardado wajen ku yi sallah, ba sallah za a bari ba ko ba ɗakin. Allah ya kiyaye mu. Tunda manzo Allah ya faɗa, mai yiwuwa zamani ya kai ga haka. Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana sira da'ima. Na'am.
أم للإنسان ما تمني.
Na'am, wai shi yanzu mutum yana ganin da dama ne gare shi abin da yake burin shi yake so ya samu? Ai ba haka ba ne, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da kuke so kuke samu ba, sai dai abin da Allah ya so ya samar da ku da shi, sannan abin ya same ku. La mani lima a'taita, ba mahani idan Allah ya riga ya baka. Wala mu'ti idza mana'ata, idan ko ya hana ka, to ba mahalukin da ya sai waƙa. Allah ya yarda mu. Na'am.
ولله الآخرة والأولى.
To duk abin da ka gani a nan duniya ana yin sa, ana yin sa, ana fama da shi, ana yi, ana yi, abin da ka gani duk a nan duniya da zubobi masu dama da za ka gane. Allah ya ajiye shari'a, ya ajiye hukunci, in kai ba daidai ba a nuna ma kuskurenka, in kai ka tobara a ladabtar da kai, a yi ma bulala, a baka horo, a ɗaure ka, duk akwai a duniya. Akwai gona kai noma ka samu amfani, akwai a duniya. Akwai kasuwoyi da za ka samu kai ciniki ka samu riba, ka tafi wani gari ka sayo kaya. Duk wannan kana yi ne a cikin yardar Allah da ikonsa. Kana da maƙwabta wanda wani maƙwabci ne ba dama ka shiga gidansa, wani kuma za ka iya shiga, amma dan hifzul muru'a baya nan bai kamata ka shiga gidansa ba, idan ba larura ce ta afku ba. Idan ma larura ta afku, kira wani maƙocin sai ku zo ku shiga. Da wani gida matan sun zage, sun dambace, duk sun yi tsirara, ga mutane a waje, aka rasa yadda za a raba faɗa. Allah wanda yi kukan kura ya iya faɗi nan sai shiga tsakani, ya jefa wancan can, ya jefar da wancan can, sai suka nemi zani. To Allah ya kiyaye mu da irin wannan bala'in. To saboda haka tun da ga akwai irin waɗannan misalan a duniya, akwai raƙuma, akwai motoci, akwai kekuna, akwai mashina, akwai dawakai, to duk irin wannan akwai su a lahira. In ka je da laifinka, dama ɗaure kake a duniya, Allah da gurin ɗaurinka a lahira. Wanda ya je da wutar jahannama, cancanta jahannama, zai tafi kurkukun jahannama. Ba mutum ya mutu ana ta bin sa bashi, ya ƙi biya, yana sani sai ya tafi lahira. To dama sai a zazzage wannan likkafanin, sai a sa mai yunifom da ba lalacewa, tambari na 'yan wuta. Ana tayar kiyama sai ga jahannama, jahannama road. Allah ya kiyaye mu. Bisa yayin da duk mamaci mutu, babban gatan da za a yi masa, a biya masa baki. A sayar da wani abu nasa da ya fi na kusa, a biya masa baki. Wannan an taimake sa, amma an taimakar amma gata. Amma ka a shirya wata dabara daban a ki biya masa bashi bayan ya ba abin da za a biya. Idan duk zai ƙare, ku magada ku yi haƙuri, ku nemi Allah ya azurta ku. Wannan rashin biyan bashin ba ƙanƙanuwar muguwar cuta ce ba ga mamaci. Kaga saboda dirhami ɗaya tak manzon Allah yake sallatar mutum, ana bin sa bashin dirhami, dirhami ɗaya tak, kamar yanzu ka ce fucika, fucika ne sai ita a wannan sashi a kuɗi cikon cikon gari ke kurum. To balle mutum ya mutu ana bin sa dubbai ko miliyoyi ko miliyoyi.
Allah ya gafarta mana. Na'am. Ya isa. Ina ne kake? Eh, wallahi al-akhiratu wal ula. Nan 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 za mu tashi gobe Allah ya Allah ya shirya da mu. Bai ɗan wannan ta zo ne? To, to, za a ci wani abu. Ya yi da aka zan yi bayani. A sai a yi addu'a. Shi kenan. To. Na. To, ba ku. A jiya ne. Ko kuwa muka yi addu'a zai fi ko? Bari a yi addu'a. Allah ya mana sura da'ima. Allah ya ba mu lafiya. Lafiya. Mun ga yau an yi zafi, kuma masu aikin ba su gama da wuri ba. Sai haƙuri yau da gobe sai Allah. Allah mun gode maka. Allah ka yi mana sutura da'ima. Allah ya kiyaye mu, kiyaye abin da zai cuce mu, cuce addinin mu, Allah ya tsare albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin ne ai ya dubu ko ya raga sufuli huɗu ne, sannan 400. Ha? 400 wani a wancan lokacin. Ya kake yi wa? Eh? Yanzu nawa ne? Na? Allah ya sauka. Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Halin da ake ciki Allah ya sanya lutufi. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya kiyaye mu kiyayewarsa. Wannan azumi, Ubangiji Allah ka tara mu a ladan. Yawan mutanen da Allah yake yanta daga barin wutar jahannama a kullum 70,000, Allah ka sa da mu a cikin su. Ubangiji mahaifanmu Allah ka ji kansu. Allah ka sada mu da rahamarka. Kuma limamin gari Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi. Hidimar da yawa Alƙur'ani, Ubangiji Allah madaukakin sarki Allah ya saka masa da alkhairi. Mahaifanmu Allah ya ji kansu. Kowa da bukatun na alkhairi Allah ya biya. Hanyoyin sana'a kowa Allah ya sa albarka. Wanda babu Allah ya hore yadda za a yi. Masu ‘ya'ya mata da suke so su aurar, Allah ya azurta su ba su samari maza na kirki. Ko kuma samarin da suke son aure, Allah ya hore mun sana'ar da za su samu yadda za su yi auren. Kuma masu kangara Allah ka shiryar da su. Masu kangara Allah ka shiryar da su. Masu tara su nan tiroko tiroko da uwarsu tana gani kamar ta kuka da bakin ciki, Allah ya sa su daina, Allah ya ganar da su. Allah ka sa su riƙa yin ƙwaryar molo ake cewa ko riƙa aske kan salsal. Ya abin da yake ban mamaki, ba ya za ka ga ƙasashen nan ka ga waɗansu ko da a jihohinmu, ni ba na zaton za a je a samu wata ƙabila wanda ya saba can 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 ganye yake sawa ba, ko ma ba ganyen zigidir ake, ba za a ganye da jamfa da babbar riga da wando da hula ba. Baya kwaikwayon wannan. Ban sani ba ko a Enugu da masu yi. To amma mu sai ka ga duk irin wannan abun matasa suke kwaikwayo. Shi suke kwaikwayo ga mu da ɗabi'a mai kyau da al'ada mai kyau da abubuwa na musulunci wanda ake tsararru. Ku duba irin saƙa da muke da ita wanda suka tarar da mu nan duk ba su ne ba, ma san wannan saƙar kamar da ake cewa gandun masaƙa, kowa ya san wannan a Yarma. Ka je ka ga yadda Bahaushe ya shirya abun, a ce wannan kunkuru ne, Wannan menene kaga ana yi yana tahowa, ana yi yana tahowa, a saƙa lulu, yanzu ma ba lulu ina jin, a saƙa wado, duk gashi nan, a saƙa rigar fari mai kauri mai ɗumi, nan wajen abun nan kuma sayin wata girke za su ya girken nufi. Idan ka tare ta haka ka zuba ruwa, sai ka rinke ka ta tafiya da shi. Idan ka ji ƙishirwa ka buɗa kawai ka sha, Allah ba zai shiga ƙarwa. Saƙa ce ta ɗan Najeriya da Allah ya hore ba. Amma duk irin waɗannan abubuwa namu, matasanmu babu ruwansu. A'a, yaya za a yi a koyi ɗabi'ar Bature? Ya za a yi a koyi ɗabi'ar Bayahudi? Ya za a yi ɗabi'ar Faransa, wanda suke suna cikin na ɗaya a duniya masu ƙin musulunci? Ya za a koyi ɗabi'ar Amerika? Duk gashi nan iri-iri. Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana sutura da'ima. Allah ka shirya mana da matasanmu, matasanmu Allah ka azurta su, Allah ka ganar da su. Shugabanninmu Allah ka ganar da su. Allah ka jawo hankalin su yi abin da zai amfane mu, amfani musulmi da musulunci. Ya Allah, salati 10. Sallallahu Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallama. Inda duk musulmi suke a duniya, kafirai suke kuntata musu, Allah ka cece su, Allah ka ɗauki makircin, Allah ka hana su tasiri, Allah ka gayar da su, Allah ka tabar da su. Albarka na Qur'ani. Alam tara kayfa da ilahi. Musiba zahira da batina, bala'i, balwa'i da wata dare da rana, sharrin mutum da sharrin aljan. Sai Allah kai mana hijabi, Allah ya kiyaye mu da kiyaye ka, albarka manzon Allah da Qur'ani. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم وأجرا عظيما. بسر الفاتحة.